Ku danna subscribe sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci.
Bismillahirrahmanirrahim. Bakin dare kashi na 6. Tuna Akram shi ma ya koma Fatakwal da zama, ya samu wani ɗan benci ya baza sweet alewa har da su sigari ya fara siyarwa a ofisar gidan Alhaji Bala. Yana ganin duk wani shige da fitan Alhaji Bala da iyalin shi har da tilan 'yarsa da yake bala'in ji da ita tamkar ransa. Sai da ya samu wata 6 yana lura da duk wani movement ɗin Alhaji Bala. Inda wata rana da yamma bayan Akram ya gama haɗa wani plan, Alhaji Bala na dawowa gida. Tun daga nesa Alhaji Bala ya ga an taru a ofis ɗin gidansa, ana alamar akwai abin da ke faruwa. Fakin ya nufi wajen da saurinsa, da ƙyar ya kutsa ciki. Cikin mutanen a nan ya ga Akram na dambe da wani akan sai ya bashi kuɗinsa, da ya siyi sigari da sweet. Akram har da su kuka, ya saka yagaggun kaya. Tsawa ya daka musu suka rabu da juna, suna sauke ajiyar zuciya. Akram kuwa har da guntun hawayensa da majina. A nan Alhaji Bala ya tambaye shi mai ke faruwa. Suka faɗa mishi, ya yi wani tsaki ya ciro sababbin 200 masu yawa ya miƙa wa Akram. Akram kuwa ya tsuguna ya karɓa har ƙasa. Ya fara yi wa Alhaji Bala godiya. Ko tsayawa bai yi ba ya nufi wajen motarsa. Da daddare bayan sa Alhaji Bala sun gama cin abinci, haka kawai Akram ya ringa faɗo mishi a cikin zuciya. Haka kawai ya ji yaron ya kwanta mishi a rai. Bai tsaya wani dogon tunani ba, ya miƙe ya yi waje. Direct wajen Akram ya nufa, da ya buga tagumi yana kallon waje. Guri ɗaya ya saka wa ido, har ya zauna a gefen shi, Akram bai sani ba, sai da ya dafa shi. Ya juyo a firgice suna haɗa ido, ya yi sauri ya sauka daga kan bencin da yake. Ya tsuguna. Alhaji Bala ya sauri ya mai da shi ya zaunar da shi. Alhaji Bala sai da ya gama ƙare mishi kallo ya ce, "Ka bani takaitaccen tarihinka." Wani irin farin ciki ne ya rufe Akram, amma a zahiri kuwa ƙwalla suka hau zubo mishi. A nan Akram ya karkata kai ya fara zuba mishi mugun ƙarya. Irin talaucin da suke ciki shi da iyayensa, shi ne babba a familinsu. Su wajen 12 ne, babansu makaho ne, haka ma mamansu sanadiyar accident da suka yi. Yanzu shi ne komai nasu. Wani irin tausayin Akram ne ya rufe Alhaji Bala, ya tambaye shi yana so ya yi bankwana da talauci? Da sauri Akram ya zube a ƙasa ya ce mishi, "Eh." Alhaji Bala ya ƙara tambayar shi, ya yi kowane irin aiki ne zai iya yi? Buɗar bakin Akram sai ya ce, ko da yankan kai ne ma zai iya. Wani irin murmushi Alhaji Bala ya yi, ya ce, kar ya damu za su haɗu gobe, ya shirya za su je wani waje. A ranar Akram kwanan farin ciki ya yi, ya kira manyansa akan su taya shi da addu'a, su kuma sa a yi mishi saukar Alkur'ani akan Allah ya kare shi daga wani mugun abu. Washe gari da sassafe Alhaji Bala ya ɗauki Akram suka ɗauki hanyar Maiduguri, inda mai gida yake, sai da daddare suka isa wajen mai gida. Idan banda addu'o'i babu abin da Akram ke yi a zuciyarsa. Abin mamaki, mai gida shi ma yana ganin Akram. Ya ji son shi har cikin zuciyar shi. A nan ne Alhaji Bala ya gabatar mishi da Akram akan yana so ya zama yaronsa, shi ma ya duba akwai alheri a tattare da Akram ko dai babu. Abin mamaki, har mai gida ya gama dube-dubensa, haske da alheri kawai yake hangowa a tattare da Akram. Cikin farin ciki mai gida ya fara gaya wa Alhaji Bala irin alkhairan da ke tattare da Akram, akan zai ringa samun mahaukatan kuɗi. Don haka ya ringa lallaɓa Akram, ya ringa bin shi a hankali, kar ya ringa matsa mishi akan yayi abu. Take Alhaji Bala ya amince, bakinsa har kunne. A nan suka kwana, mai gida ya ringa musu tsubbace-tsubbace, Akram kuwa ya ringa zuba addu'a a zuciyarsa. Washe gari suka kuma Fatakwal da Akram da shirin shi ma next operation da shi za su fita. Duk abin da ke faruwa, Akram na sanar da manyansa halin da ake ciki. A haka suka fara fita first operation inda suka nufi garin Bauchi, suka yi wa wani hamshakin mai kuɗi sata, suka yi wa yaransa biyu faɗi duk abin da ake yi. Akram na makale da secret camera ɗin shi. A lokacin babu yanda Alhaji Bala bai yi ba, da Akram akan shi ma ya yi wa ɗaya faɗi daga cikin 'yan matan. Yaki, Next operation ma ya kuma yi wa Alhaji Bala gardama akan shi zai ringa raka su, amma ba zai iya kashe mutum ba, ba kuma zai iya yi wa kowa fyaɗe ba. Tun a lokacin Alhaji Bala ya so ya fasa kwakwalwar Akram, amma mai gida ya hana shi. Wannan shine takaitaccen tarihin Alhaji Bala. Ci gaban labarin. Alhaji Bala sai da ya yi wa Naila 'yar shekara 14 uban siyayya na wajen 400,000, sannan ya raka sa gida. Inda yana isa gida, Naila ta fara tsalle tana mishi oyoyo. Duk girmanta kuwa, sai da ya ɗaga ta sama ya yi juyi da ita kafin ya sauke ta ƙasa, yana tambayar ta, ya gida, ya Hajiya Lubna. Tana daga gefe tana murmushi, tana jinjina irin soyayyar da Alhaji Bala ke nuna Naila. Awa 3 da ta wuce. Bayan Alhaji Bala ya ci abinci na dare ya huta, suna ta hira da Naila. Tana ba shi labarin, shi ko sai biya mata yake yana ta ƙyalƙyala dariya. Hajiya Lubna kuwa ganin alamun gajiya a tattare da Alhaji Bala, amma ya ƙi zuwa ya kwanta, ya sa ta ce wa Naila ta haƙura, gobe sai ta ci gaba da bashi labari. Amma a yanzu dadinta ya gaji. Alhaji Bala da sauri da ya miƙe don dama ya gaji, hanya yake nema. Ɗakin sai nufa direct ya shiga wanka, yana fitowa ya faɗa kan gado, ko tawul ɗin jikinsa bai cire ba. Don wani mugun bacci yake ji, ga gajiya, ko minti 2 bai yi ba. Da kwanciya bacci ya yi awon gaba da shi. Kafin Hajiya Lubna ta yi shafe-shafen da ta zo wajen shi, har ya yi nisa a bacci. Girgiza kanta ta yi, ta gyara mishi kwanciya, ta kashe fitilar ɗakin. Ta bar ɗakin ta koma falo don akwai fim ɗin da take so ta kalla. Ƙarfe 12:30 daidai na safiya, Alhaji Bala ya yi wani irin juyi don ya gyara kwanciyarsa, kamar cewa aka yi buɗe idonsa. Ya kalli bakin ƙofa, aiko ya hango Hajiya Nafisa a tsaye, rigarta gaba ɗaya a jiƙe da jini. Har ɗiga jinin yake yi, ta zuba mishi ido tana kallon shi. Hawaye sai zuba suke a idonta. Wani irin razanannen ihu Alhaji Bala yayi, take fitsari mai zafin gaske ya kubce mishi. Ihu yake sosai da iya ƙarfinsa. Hajiya Lubna da Naila ta daɗe da bacci a cinyarta. A guje ta miƙe, Naila ta bi bayanta. Suna shiga ɗakin suka ga Alhaji Bala ya rufe idonsa da ƙarfi yana, "Dan Allah ki haƙuri ki rabu da ni." Ƙarar buɗe ƙofar ɗakin ne ya sa ya buɗe idonsa da sauri. Ya duro daga kan gadon, jikinsa na wani irin kyarma. Ya biya jike da gumi. Sai sauke na nauyin ajiyar zuciya yake yi, kamar wanda ya yi gudu. Wannan kenan. Ɓangaren su sai am kuwa, a lokacin da suka isa asibiti, tana haɗa ido da Alhaji Nazifi, hawaye ya hau zubo mata. Nan ya biya fita daga hayyacinsa kamar ba shi ba, hawaye kuwa sai zubowa yake yi a fuskar shi. A hankali ta kalli gefen gadon shi, ta hango Sama, ita ma a kwance, idonta a rufe, ita ma hawaye ne yake zubo mata. A hankali ta ƙarasa gadon da Sama ke kwance, ta riƙo hannayenta a daidai lokacin da Sama ta buɗe ido. Babu ko ɗigon fari, a hankali ta fara magana cikin rawar murya tana, "Anti sai am yanzu momi ta tafi ta bar mu. Eh, ta tafi ta bar mu kenan, mu ma yanzu mun zama marayu, ba za ta sake dawowa ba." Sai am kuka ta fashe da shi, ta jawo Sama ta rungume ta tana rarrashinta. Alhaji Nazifi da ke kwance a gefe ya fashe da wani irin kuka. Sai ama da sauri ta saki Sama da ke shekar kuka, ta nufi wajen Alhaji Nazifi da ke kuka kamar ƙaramin yaro. A gefen gadon ta zauna tare da riƙo hannun Alhaji Nazifi, ta saka ɗaya hannun tana goge-goge hawayen da ke zubo mishi. Ta ce, murya na rawa, "Daddy, don Allah ka yi haƙuri, ka daina kuka. Haka Allah da ya ba mu ita shi ya karɓe ta, don ya fi mu santa, ka yi haƙuri. Za mu ringa yi mata addu'a. Momi ta ce kar mu sake zubar mata da hawaye. Addu'ar mu kawai take buƙata. Daddy, a matsayinka na mijinta, addu'a kawai ya kamata ka ringa yi mata, da ita ya kamata ka dinga binta da shi. Idan kai kana kuka, mu mai za mu yi, Daddy? Daddy, dan Allah da Annabi ka yi haƙuri, ka share hawayenka. Kukanka na ƙara tunzura Samha. Kukanka na ƙara karya mata zuciya. Kai ya kamata a ce ka rarrashe ta fa." Alhaji Nazifi kamar ƙaramin yaro ya ringa gyaɗa kai da sauri yana goge hawayen da suke kwaranyowa daga idanuwansa. A hankali ya fara magana cikin rawar murya.
Allah ya ji kan Nafisa, Allah ya kai haske kabarinta. Tun da na aure ki Nafisa, baki taɓa yarda na kwana da fushinki ba. Baki da burin da ya wuce ki faranta min rai. Kin yi min biyayya Nafisa, kin bani sau, kin bi ni sau da ƙafa. Kin ba wa yarana tarbiyya ingantacciya. Ko don wannan insha Allahu aljanna ce makomarki. Ba zan taɓa samun mace irin ki ba. Nafisa, na yi rashin ki. Da har na koma ga mahaliccina ba zan samu wacce za ta maye gurbin ki ba. Allah sarki Nafisa. Ina ma a ce na san daren jiya za ki tafi, ki bar ni. Ina ma a ce na san ganin ƙarshe nake miki. Da wallahi ban kwanta ba. Da na zauna na nemi yafiyarki Nafisa. Allah ya ji kanki Nafisa. Duk inda Alhaji Nazifi ya kai, don ya danne kukan da ya taho mishi, kasawa ya yi sai da ya ƙwace mishi. Sai Ama da Sama kuwa, mutuwarta ya dawo musu sabo fil, a ransu suka hau kuka. Kamar wanda aka mintsina, suka ga Alhaji Nazifi ya miƙe yana sai an binne ta ne? Sai am kanta kawai ta iya gyaɗawa. Alhaji Nazifi kuwa ya yi sauri ya tuje ƙarin ruwan da ake mishi. A hannu bai damu da jinin da ke zuba a hannun nashi ba. Ya yi hanyar ƙofar da sauri. Sai Ama da sauri ita ma ta bi bayan shi tare da shan gabansa tana, "Dadi, ina za ka je a haka? Kaga jinin da ke ta zuba a hannunka kuwa?" Alhaji Nazifi da sauri ya ce, "Sai am, zan je kabarinta ne mata addu'a. Tunda ba da ni aka binne ta ba. Tana buƙatar addu'a ta." Daga haka ya rasa ta gefenta, ya yi waje da sauri. Sama ita ma saukowa ta daga kan gadon ta cewa sai am, ita ma za ta tafi gidan. Zaman asibitin ya ishe ta haka. Babu yadda sai an bata yi da Sama ba, akan ta bari ruwan da aka saka mata ya ƙare. Fir ta ki yarda, akan dole sai ta kira likita ya sallame su. Wannan kenan. Naila da sauri ta juya ta yi waje sakamakon ganin tawul ɗin da Alhaji Bala ke ɗaure da shi, agogonsa ya faɗo ƙasa. Alhaji Bala saboda tashin hankali da tsoratar da ya yi, bai ma san tsirara yake ba. Hajiya Lubna kuwa, ita ma cikin rawar jiki ta nufi wajen Alhaji Bala. Balan da yake jike da gumi, ta ɗauki tawul ɗinsa da ke ƙasa ta ce, "Alhaji, lafiya kuwa me ya firgita ka? Me ya firgita ka haka tawul ɗinka ya fita daga jikinka baka sani ba?" Alhaji Bala sai a lokacin ya san tsirara yake. Hannuwansa na rawa ya karɓi tawul ɗin daga hannun matarsa. Hajiya Lubna ya ɗaura tare da zama a gefen gado. Still yana hango Hajiya Nafisa a tsaye a idonsa. Numfashinsa sai fita yake da sauri da sauri. Hajiya Lubna ita ma zama ta yi a gefensa don tun da take da shi ba da taɓa ganinsa a cikin irin wannan halin ba. A hankali ta ce, "Alhaji lafiya, me ya tsorata ka haka? Ko dai mafarki ka yi?" Alhaji Bala bai ce mata komai ba, har lokacin jikinsa bai bar rawa ba. Magana Hajiya Lubna ta ƙara yi. Alhaji Bala ya daka mata wani irin mugun tsawa. Yana, "Dalla ki rabu da ni, wai me yasa baki da hankali ne? Dole sai na gaya miki abin da ke damuna?" Hajiya Lubna da sauri ta miƙe, ta yi waje ba tare da ta tsaya ba shi haƙuri, ko ta ji mai zai ci gaba da cewa ba. Don haka take idan ta ga ransa ya ɓace, ba ta tsayawa a wajen barin gurin take yi. Shi zai fiye mata alheri don ita ma akwai zuciya. Naila da ta yi jigum a falo tana ganin Hajiya Lubna. Ta fito tare da sauri, ta tare ta tambayar ta abin da ya samu abbanta. Hajiya Lubna da ita ma ranta a ɓace yake, ba ta ce wa Naila komai ba. Illa ma hannunta da ta riƙe suka yi hanyar ɗakinta. Naila kuwa ganin babu fuska yasa bata ƙara tambayar ta ba, ta kwanta kamar yadda Hajiya Lubna ta kwanta. Alhaji Bala a ranar kwanan zaune yayi a tsorace, gani yake ko yaya ya rintsa idonsa zai iya ganin Hajiya Nafisa. Rayuka nawa ya kashe, amma babu wacce ta basa wannan matsalar sai Hajiya Nafisa. Tun da yake ko a mafarki wanda ya kakkashe bai taɓa yi masa ba, sai Hajiya Nafisa. Me hakan ke nufi? Gaskiya bai ga ta zama ba. Dole da asuba ya ɗau hanyar Maiduguri ya je ya nemi taimakon mai gida. Allah Allah kawai yake gari ya waye.
Ƙarfe 3:30 ya fara gyangyaɗi a zaune. Sai baccin ya kusa sace shi sai ya firgigit. Ya zauna a haka ya ringa yi har sai da baccin ya ci ƙarfin idonsa. Ya kwanta bacci ya yi awon gaba da shi. Mafarki ya fara yi da Hajiya Nafisa, tana ta kuka, ga ƙirjinta na zubar da jini. Sai bin shi take da gudu, shi ma yana ta gudu, da iya ƙarfinsa sai ihu yake, yana zuwa taimaka mishi, amma ina gani yake kamar ba gudu yake ba. Saboda Hajiya Nafisa tana dab da ƙarasowa inda yake. Hannu ta miƙa da niyyar damƙo shi, ya miƙe a firgice. Yana ihu saboda ba ilimin Islama, ballantana ya yi salati. Yana zama ya kuma hango Hajiya Nafisa a bakin ƙofa a tsaye, kamar dai yadda ya ganta a mafarki. Wani razanannen ihu ya saki da iya ƙarfinsa. Hajiya Lubna da Naila suka kwasa a guje suka yi ɗakin. Suna buɗe ƙofa Hajiya Nafisa ta ɓace. Alhaji Bala kuwa ya ringa wani irin kyarma kamar mai jin sanyi. Ga wani uban gumi kamar wanda aka kwara wa ruwa. Naila bakin ƙofa ta tsaya don tawul ɗinsa ya kuma yin ƙasa. Hajiya Lubna kuwa fuska a ɗore ta nufi wajensa tana, "Alhaji, wa me hakan yake nufi ne, me yake damunka? Kake ta mana ihu, ka faɗa min, ka ki faɗa mini abin da yake firgita ka. Wai me haka ne dan Allah dan Annabi?" Hajiya Lubna ta ce tana jefa mishi tawul ɗinsa da ya yi gefe. Alhaji Bala ajiyar zuciya kawai yake yana kalle-kalle sai zara ido yake. Hajiya Lubna wardrobe ta nufa ta ɗauko mishi wani dogon jallabiya da gajeren wando. Ta talla mishi a daidai lokacin da Naila ta bar ɗakin. Hajiya Lubna kuwa ta ce, "Ga kayan nan ka sa, tunda abin da yake firgita ka, sa ka yake ka yi tsirara a gaban ‘yarka." Alhaji Bala da sauri ya zira jallabiyar nan da gajeren wandon. Ya bi bayan Hajiya Lubna da ta yi hanyar waje da sauri don baya jin zai iya zama a ɗakin shi kaɗai. A falo suka zauna gaba ɗaya. Naila ta wujerewa Alhaji Bala sannu da jikinsa ke rawa. Alhaji Bala shi dai kansa a ƙasa yake, yana hango yadda ya ga Hajiya Nafisa a mafarki da zahiri. A hankali da ya ga a kai, ya kalli agogon da ke bangon falon. Ya ga 4:40. An fara ma kiraye-kirayen sallar asuba. Hajiya Lubna tagumi kawai ta yi tana kallon shi a ranta. Tana ta mamakin abin da yake tsorata shi. Ya fita daga cikin hayyacinsa haka, me wannan? Alhaji Bala kuwa yana ganin biyar ta yi ya miƙe, ya ɗauko makullin motarsa. A ɗaki sai juye-juye yake, don duka tsorace yake. Ko sallah bai tsaya yi ba, don dama ba damunsa ta yi ba. Sai ya ga dama yake. Ko kallon Hajiya Lubna da ke ta tambayar shi ina za shi bai yi ba, ya fice da sauri don burinsa bai wuce ya gan shi a gaban mai gida ba. Wannan kenan. Ɓangaren Akaram kuwa a ranar san bai rintsa ba, da tunanin su sai am ya kwana. Ko yaya ya juya sai ya hango sama a idonsa tana kuka. Wajen ƙarfe 3 bacci ya yi awon gaba da shi. A take hawa mafarki Hajiya Nafisa tana kuka, tana ce mishi ya kular mata da yaranta, kar wani abu ya same su. Sai kuka take a mafarki. Tana haɗe hannayenta alamar roƙo. Da salati Akram ya farka daga baccin da yake. Yana ta mamakin mafarkin da ya yi. A hankali ya sauko da ƙafarsa daga kan gado, ya nufi banɗaki don ya ɗaura alwala. Wannan kenan. Alhaji Bala a zaune yake a gaban mai gida. Ya biya haɗa gumi yana kallon ƙasan da mai gida yake bugawa. Shi ma sai haɗa gumi sai da ya samu minti 20 yana buga ƙasa yana gogewa. Yana kuma zana ƙasa sai girgiza kai yake alamar al'amarin babba ne. Alhaji Bala kuwa duk ya matsu ya gaya mishi abin da ke faruwa. A hankali mai gida ya ɗago tare da sharce gumin da ke tsatsafo mishi. A goshi ya kalli Alhaji Bala da jikinsa ke rawa, don shi kansa tun da yake bai taɓa ganin mai gida a irin wannan yanayin ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata a kashi na 6, sai mun ƙara haɗuwa da ku a kashi na 7 domin jin yacce ta kaya. Kar dai ku manta da yin subscribing sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a kowane lokaci. Jarida Online TV. Mun gode.